Masu kallon mu, yam kebab da kuma wainar nama su ne abubuwan da za mu kawo muku a cikin shirin Akushi da Rufi na wannan lokaci.
Abubuwan da za a buƙata idan za a yi yam kebab: ana buƙatar doya, nama, garin biredi, ƙwai, sinadarin ɗanɗano, gishiri, masoro, attaruhu, albasa, mai da kuma fulawa. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi wainar nama: ana buƙatar niƙaƙƙen nama, albasa, attaruhu, kabeji, ƙwai, mai, sinadarin ɗanɗano da kuma masoro.
Mun ce yam kebab, kusan dai kaga aka ji an ambaci kebab kamar abu ne na gashi. Ita ma wannan yam kebab ɗin gasawa za a yi ne ko kuma yaya abin yake?
Eh to, ya danganta. Kin san wasu an ce musu kebab kin san gashi ne. To amma gaskiya different types of two ne, ya rabu gida biyu.
Eh, eh,
Akwai wanda za ka iya frying ɗin shi yauwa, akwai kuma wanda za ka iya baking ɗin shi.
soyawa kenan? Eh, ka gasa shi.
Shine na yauwa ka gasa shi.
To mu yau wanne za mu yi daga ci?
Munan na suya yau za muyi.
To shi kenan, masha Allah.
Allah ya yarda.
To masu kallon mu, sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. Masu kallon mu, sunana Fatima Rabi Gwadabe, kuma ni zan gabatar muku da shirin Akushi da Rufi na wannan lokaci. A tare da ni don gabatar muku da shirin, bakonmu na yau shine Malam Musa Ashiru Safi, wato Chef Moses. Malam Musa, salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa barakatuh.
To kamar yadda muka gaya muku, za mu yi muku wainar nama da kuma yam kebab. Yanzu dai abin da za mu fara yi shine wannan yam kebab ɗin, kuma dai gashi na ga dai ga doya an riga an dagargaza ta da dai sauransu. Chef Moses, ya za mu fara haɗa wannan yam kebab ɗin, ko in ce ka matso ka fara haɗa mana?
To, da farko dai za ki samu wato ita niƙaƙƙiyar doyarki ko kuma in ce dakakkiyar doyarki.
Eh,
Za ki same ta sai ki kawo kayanki na seasoning kamar gishiri, black pepper, flour and something da sauransu.
eh, gishiri, sinadarin ɗanɗano da su kayan ƙamshi. Eh,
Idan kin tashi farko abin da za ki fara yi shine shi dama wannan dafaffen ƙwan na gefe.
eh, yanzu to me za mu fara zuba wa doyar?
Yanzu abin da za mu fara zuba doya, za mu fara zuba mata su black pepper, za mu sa chili powder da salt.
In zubo maka kenan?
Eh, zuba mata.
Yanzu gishiri?
Eh.
In ƙara ko yayi?
How many so kin sa?
Ɗan kawai dai haka dai kamar haka na zuba.
Like to bashi kin san ba ma so ya ɗan kauce mana.
In ɗan ƙara? Ok. To sinadarin ɗanɗano. Yayi ko a ƙara?
It's okay.
To sai masoranmu. To sai me kuma?
Za mu kawo ƙwanmu ɗanye sai mu fasa shi a ciki.
Ok. To.
Zan iya fasa shi a To yanzu bayan mun riga mun sa wannan, to za mu zo sai mu sa wannan, eh,
Albasa kenan? To ɗan ɗaga hannunka.
yauwa, it's okay. To yanzu sai mu zo za mu juya shi.
To bismillah.
Mu mix ɗin shi. Ya danganta da yanayin yadda kike so abun naki ya kasance. Idan kina da buƙatar ki ji yayi miki thickness sosai, kikan iya sa yauwa, kikan iya sa mai kamar ƙwai ɗaya da rabi haka ko zuwa biyu.
Ya yi tauri kenan? Eh,
Sai kin san da doya tana da shan abu kuma in ta sha za ka ga ta riƙe jikinta ta yi kyau. Ba wannan amma ni yanzu za mu bar shi a iya haka ne yau za mu bar shi a iya guda ɗaya.
eh, guda ɗaya. Eh,
Saboda haka zan yi mixing ɗin shi.
In kin gama mixing ɗin shi, za ki rufe shi, ki rufe shi sai ki mayar gefe, sai kuma mu zo sai ki haɗa shi wato kan wannan ɗin naman naki da zaki sa jikin ƙwanki ki mai shallow fry.
Nama kenan? To yanzu wurin nama kenan za mu tafi mu ajiye wannan a gefe.
Wannan. Yauwa, yanzu zaki rufe shi ki bar sa saboda ya ƙara haɗa jikin shi. Duk wani abu da ki sa mai ya bi jikinsa ya zauna.
Eh. Eh, to yanzu ka ɗau naman sai na kunna maka wuta.
Shi.
Bismillah.
A nama ba za mu yi wannan ɗinsa ne yanzu. Shi ma zan wannan ɗinsa kawai.
Eh. Tare da shi da ƙwai kenan?
Yauwa.
To. To yanzu kenan garin biredin zan zubo ma a ciki?
Eh, za ki zuba mun kaɗan. Ya kamata.
Duk da dai ma dai ka ga daman da ɗan man ma a ciki.
Eh, daman kuma haka is okay, ya ishe mu.
Bari in matso maka yauwa. Yanzu sai an bar shi ya ɗan yi zafi kenan?
Eh, za a ɗan bar shi kaɗan ya ɗan yi zafi. Sai da mun sa ba wai so muke wannan mu juya gida mu ɗan yi haka in wasu in second ne sai mu zo mu shi sauke shi.
Eh. Ko mu ɗan watsa mishi albasa kaɗan, kaga za mu gane zafin, duk da dai ma a hakan zai nuna.
Eh. Mu sa shi haka. Za ki ɗan bani cokali kusa. Zan yi amfani da shi.
Na dai rage maka wutan ne fa. Can ƙasa take.
Ba matsala. Eh, za ki iya ɗan bani cokali da zan sa shi na ɗan yi amfani da shi. Shi kawai ana son man ya ɗan zauna a jikinsa ne. Ba wai so ake yi man wai ya sha kan ba. Kar ki je wani ɗinsa shallow fry ki zo ki ce za ki masa wai wannan, a'a.
Kuma gaskiya ka ga yadda ka faɗa ɗin, dole sai a hankali za a ringa taɓa shi.
In yana ɗan
In ba haka ba zai iya buɗewa.
buɗewa. Yauwa.
To yanzu Chef Moses, ka ga dai ga doyan mu mun ɗauko ta, ga kuma shi wannan na san ya huce. Yanzu sai me za a yi kuma?
Na'am, yanzu abin za mu yi, za mu ɗauko shi ne mu ƙara masa.
A ringa rufewa kenan?
Yauwa, zan rufe shi da ita doyar.
To bismillah.
Kar ko in kika zuba wai a'a kai ba za ki fara yi ki zuba ba.
Eh.
Sai kin fara mixing ɗinta, yauwa.
An ƙara juyawa kenan.
Ta ɗan wannan sannan sai ki fara ki gani inda zai yi miki inda kike so. To, masha Allah.
To amma yanzu wannan kamar idan kana so zaka iya amfani da dankalin Hausa ko na Turawa, amma kaga dai zai canza suna daga yam kebab zai koma wani abu daban.
Eh, sai kuma wannan suna dai kuma wani daban can su bashi a gida kin san, amma gaskiya yan kebab kawai da iya doya sai sa ki ji an ce masa ma iyan kebab da iya doya ake yin sa.
Doya.
Sai ki ya baki daidai abin da kike nema. Sai ki zo ki sa ta a cikin ruwan ƙwanki like assuming haka. Yauwa. To bayan kin cire ta daga cikin ƙwanki, za ki sa ta akan fulawar ki.
Fulawa.
Yauwa. Yauwa, in kin tashi again sai ki mai da ita cikin garin biredin ki.
Garin biredi.
Idan kin ga ba ta kama miki kamar haka, za ki ɗauko ta, za ki iya sai ki ƙara mai da ita cikin ruwan ƙwai.
Ruwan ƙwai. Eh.
Sometimes in kika mai da ita cikin ruwan ƙwai, sai ki dawo da ita kan garin biredi.
Eh. Cikin garin biredi.
Kika mata haka, to komai in Allah da dai ba wani abu za ta ƙara ba mu problem ba.
To yanzu gashi dai kaga na ga alamun ai man mu yayi zafi ko?
Ƙwarai ma kuwa.
Sai suya kenan?
Eh, yanzu yanda man ke ɗau zafi, in kika tashi kawai za ki ɗauke shi ne sai ki kai shi ga suya.
Eh. To bismillah.
Wa. Sai kin tashi, to sai ki ɗauke shi. In kin ɗauke shi sai ki very be careful wurin sawa.
Sakawa.
Saboda kar ki je kin yi wannan ba daidai ba ke samu matsala. Don gaskiya ba a fiye sa shi da ludayi ko da cokali.
Dole dai da hannu za a sa a hankali.
Dole da hannu za ki sa shi saboda kar ki samu ina ga
To amma suyarsa kenan irin mai haske ake yi ko mai ɗan duhu?
Suyar shi ana barin shi sake ga shi da kanshi zaki ga nuna miki yayi red daga ƙasa yake juya shi.
Eh. Juya shi.
Wurin juya shi kuma ba a bashi ƙarfi.
Shi kenan da Eh.
In kin bashi ƙarfi duk in dai ba duk wannan to za ki samu failure. Sai ki
Zai iya rugujewa.
In ya ruguje miki a ciki ko kin ga ba sai dai ki juya shi a hankali a hankali har ki gama frying ɗinsa ki kwashe shi lafiya.
A hankali. Eh. Yanzu shikenan ma da mun gama suya mun gama yam kebab ɗin mu.
A muna gama suya yanzu mun gama yankewa sai dai mu ajiye shi.
Ma da shi a teburin ɗanɗane. To masha Allah.
A wani tabar ɗanɗanon da kike so ki tafi kenan.
Inda yanzu kuma abu na gaba kuma na ƙarshe da za mu yi muku ita ce wainar nama. Na dai hango ga dai tanda ta suya waina dai da na sani, ban dai san to yadda dai wannan wainar za ta kasance ba. Chef Moses, to sai ka matso ita ma ka fara haɗa mana ita wannan wainar naman dai mu gani.
Okay. To da farko dai abin da zaki wannan all kan zaki nema in zaki wainar nama.
To yanzu dai kaga ga yankakken kabeji.
Kin kabeji na'am, ga albasa ki, ga big man ɗinki.
To yanzu me za mu zuba wa shi kabejin ko ya za a haɗa?
Yanzu shi kabejin abin da za mu mai za mu sa shi nama ne a kansa.
Niƙaƙƙen nama da aka soya kenan?
Yawwa.
Ta. Zan ta zubowa ne har sai ko kuma gaba ɗayan shi zan juye?
Juye shi zaki gabaki ɗaya
Ta.
da zaki fi cin shi ko?
A'a, kawai dai ai bana so a ce na zuba ne yayi yawa.
Mhm. Sai ki ba mu attaruhu.
Attaruhu shi ma a zuba?
Mm.
Ko a bar shi haka gudun yaji ko dai a ɗan ƙara?
It's okay.
Ta. Sai me kuma?
Ki bani albasa ta.
Ita ma a zuba ta?
Eh, duka ita ya kamata a ce ta ma shige. Saboda in albasar ki ta ji a ciki to za ta fi ɗan ba da kyau da kuma abin da kike so ki ji a bakin ki.
Eh, to sai me kuma yanzu?
Yawwa, yanzu abin da ya rage mana zan yi mixing ɗin shi ne. In na yi mixing nashi za mu kawo kuma mu sa egg da sauran kayan
To yanzu shi ma an baka gloves ɗin kenan?
seasoning. Ba nan kai. Yawwa. To kin tashi? Mix all. To bayan kin gama juya abinki haka, to za ki je ki kawo seasoning sai ki zuba shi a ciki.
A zuba kenan?
Amma kuma akwai simple way da zaki bi in abinki ba shi da faɗi. Zaki season ɗinki kuma zaki haɗa shi a cikin ruwan ƙwanki. In kin yi are ki misting zai gabaki ɗaya zai haɗe.
Eh. Zai haɗe. To yanzu wanne za mu yi kenan, mu zuba a nan ko mu zuba a cikin ruwan ƙwai?
Yawwa. Eh, yanzu dai abin da mu zuba a cikin ruwan ƙwai zai fi mana.
Ta. Saboda kaga gudun a samu matsala a samu mara kyau.
Yawwa.
Yanzu in kaɗa maka ƙwan kenan?
Shi yana. Yawwa, yanzu ki sa mana kayan seasoning da za mu zuba.
Ta, ga gishiri,
Mhm.
ga sinadarin ɗanɗano.
To.
Ai kana yi kana kaɗawa.
So sai ki sa mana kifi kaɗan, sai kin san yana sa thickness ɗin abu.
Ga black pepper ma.
Yawwa. To idan kika tashi all za ki dinga zubo min shi a hankali ina juyawa.
Juyawa.
Masha Allah. Ba mun shi zuba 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 kawai. Zanto ina mixing nashi da shi. Yawwa.
To yanzu wannan kana ganin zai ishe mu ko kuma sai mun ƙara ruwan ƙwan?
A zai ishe mun Allah yadda. Kin ga ai? Kin ga nan ai yana haɗuwa.
To amma yanzu ita wannan wainar idan mutum kamar bayan su kabeji kana son kamar su karas, koren tattasai, su ma duk zaka iya yayyankawa ko ka grating ka haɗa a ciki?
Shi kin san gaskiya karas yana da tauri, sai an bashi wuta yake risina.
To amma ai kaga zaka ga akwai kamar
Ba za ki iya ce ki ƙara sa shi a ciki ba, saboda a gaskiya kika sa shi zai kina cin ta zai ki ji kina karo da karas ɗin kuma bai dahu sosai. Duk da dai tandar in muka je ba wani take long time ake bari ta ɗauka ba, kawai iya kabeji ke sa shi ko ba wuya dai inda ya ji zafin wuta zai risina sai ji sai dahu.
Ya dahu. To amma abin da nake nufi yanzu misali idan kana son ka saka karas ɗin ba dole sai ka yanka ba ai.
Yawa.
Zaka iya kamar kai grating ɗin shi irin ƙanana ƙananan nan kaga zai yi laushi.
To ga appetizer tun da ta kawo ku Malama Fatima.
Shine ai masu kallon mu za su iya gwadawa in suna so.
A ciki zaki boiling ɗinsa. Ki dafa karas ɗinki special one a gefe before ki zo ki In ya so in
Saka shi a ciki. Kai dai na lura baka son ai grating ɗin nan. To yanzu mu matsa kusa da abin nan ɗin.
Abin da zaki ba wannan ba ne ba. So
Yanzu zan kunna maka wuta kenan.
Yau ake kunna mun gas.
To masha Allah an kunna.
Zaki amfani da wannan. Tanda ki kowace iri kika samu za ta yi miki aiki, wala ta Hausa wala kuma ta
Ko ta irin ƙasa ma dai duk dai abin da kake amfani da shi.
duk yawa da kike samu yawa za ta yi miki amfani in kin tashi, ba wai wannan ba. Ba wai dole sai irin
Ta zamani ba.
Zamani.
Wace dai ne ake dai waina dai ta shinkafa, ta masara, duka.
Yanzu za ki waina exactly ta Haka take. Ita kawai bambancin kulli ne.
Eh.
Yawwa, haka yake shi.
Ko na ɗan rage maka wuta? Tunda kaga ƙwai yana da saurin dahuwa da soyuwa kafin a gama zuzzubawa. To ni dai yanzu wata fa na rage maka ita can ƙasa. In ƙara ta ko kuma na ban maka ita haka?
Ba ta ƙasa ɗin.
To yanzu ita wannan wainar ya ake gane cewa ta yi yanda ya kamata har a ce an juya ta?
Yauwa, in za ki gane ta, in kin tashi in kiga ina mata hakan, haka za ki yi mata, ki tabbatar kin wannan ɗinta. Ruwan wanki za ki ga ya baki shading.
Eh.
Yauwa, haka ƙasa. To kika yi sa kuma cokalinki haka wajen juyawa haka za ki ji za ki ga yauwa.
Eh. Ta ɗan haɗe jikinta kenan.
To ana ɗan barinta ta gama haɗe jikinta. In kika sa ta ana so misali Ta ɗan yi dry sosai.
Eh. Ta ɗan fara kaman ƙone ƙonewa ko kuma ɗan bushewa dai haka.
Yawwa, kafin a ce kin zo kin juya ta.
Eh. Wato dai yanda dai ake wa dai waina ita ma kaga kana yi kana ɗan saka man kaɗan dai ba laifi. Masha Allah.
Dama in tanda ki ta horu, to ban Allah da baki da matsala, dai kawai ke juya ta, yawwa, ma muke ba.
Juya ta kawai ba tare da ta yi ƙoƙarin ta kama ba.
Amma a hakan ma ba wai wannan ba ne, saboda komai mun bi shi ne saboda abubuwa haka.
Yanzu kenan iya adadin wainar da mutum zai yi haka zai ta yi a hankali a hankali yana juya ta, da an gama an gama wainar nama kenan.
A hankali, yawwa. Yawwa, da kina gama ta kin gama wainan naman ki.
Eh. Lallai fa masu kallon mu, na yadda ta ansa sunanta wainar nama. Dan gashi dai gaskiya yin take fitowa in ba gashi. Dan wannan gaskiya kaga yin take fitowa, in ba faɗa aka yi ba za a ce wainar naman bace ba. Masu kallon mu, idan har yanzu kuka riski shirin, kuna kallon shirin Akushi da Rufi na tasha Arewa 24 tare da ni Fatima Rabi'u Gwadabe, inda yau abubuwan da muka kawo muku su ne yam kebab da kuma waina ta nama. Gashi dai kun ga yadda aka yi su, ga su kuma mun zo gurin da za a ɗanɗana. Ni musamman ma dai gaskiya masu kallon mu, hankali na ya fi karkata ga ita wannan waina ta nama, saboda kusan zan iya cewa kamar wani sabon abu ne da za a ce mun dai saba da waina ta shinkafa, ta masara da dai sauransu, to amma kuma gashi an yi wainan nama, kuma ita ma dai ta fito dai kamar irin waɗancan ita wainan. Yanzu Chef Moses, abin da za a yi shine kaga sai mu ɗanɗana ita. Yanzu ka riƙe wannan haka. Ni dai abin da zan fara da ita, ko in ce kusan ita kaɗai ma dai gaskiya zan ce zan ɗanɗana, ita ce wannan waina ta nama ɗin.
Ai kusan duka ma abubuwan kayan nama ne.
Eh to ai kaga akalla zaka ce wannan kusan za a iya cewa ko an ɗan san shi ko makamancinsa ko wani abu, amma dai wannan gaskiya kusan shine za a ce ma sabon abu. Bismillah, kai ma ɗanɗana.
Na san.
Ba na so na fara faɗan wani abu ne tukunna sai kai ma ka ɗanɗana ka ji.
Okay. To kin yarda da magana ta akan cewa idan kika sha kika yi baki da wannan da azumi kika sauri da wannan, ina ga kan azumin ya fita a gidanki sai mai gida ya ƙara fasa ƙofa.
Ya ka ji? To dai suna ji ga masu kallon mu, ba zan ce komai aka yi ba. Chef Moses, idan yanzu aka ce a cikin maki 1 zuwa 10, maki nawa za ka iya ba kanka wannan abincin?
Ai ban ya kana ba ke ya kamata a ce ki bani maki.
A'a, ai ina so ne ka faɗa tukunna, kai maki nawa za ka?
Oh, masu kallo su ce na yi son kai.
Ba maganar son kai, kai dai ka faɗa.
A'a, ke dai ki faɗa. Ai an ce gwani baya faɗa kan shi, shi gwani ne, sai dai a faɗa sai dai shi gwani.
A'a, ni ban yadda ba masu kallon mu.
Da haka yanzu ke dai ki faɗa wanda maki kika bayar kuma sannan ya abin ya kasance.
To masu kallon mu, duk da dai Moses ya ƙi yadda ya faɗa, ya mana dabara ni da ku, to ni da ku gaba ɗaya dai ya kamata a ce mu bashi maki 9, 10. Zaɓi dai ya rage gare ku, amma Moses gaskiya abinci fa ya yi daɗi sosai.
To ban
Shi wannan kasan sai na zauna tukunna an natsu ɗin nan a yanka shi a hankali.
eh
Sai a ci shi yadda ya kamata.
Kin ga mutum da shi aka bulbule da nama aka bulbule da shi.
Yau to ai kaga girman sa ne ma irin yanzu ce zan yanka na abin nan sai a hankali. Chef Moses, ayi sallama da masu kallon mu.
To, masu kallon mu, na kan iya ce muku na gode, bisalam.
To ma'assalam masu kallon mu, a madadin shi babban bakon namu na wannan lokaci, Malam Musa Ashiru Safi, wato Chef Moses kenan. Da waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Fatima Rabiu Gwadabe nake cewa mu kasance tare da ku a wani shirin ganin abin da za mu kawo muku. Mu huta lafiya, ma'assalam.